To ta wannan hanya yanzu yana hawa da ma abun na cikin zuciya ta, ya gayyato kamfanin, ya ce kilomita nawa ce? 28, su zo su yi ta cikin garin Gusau. Su ne wannan kamfanin aka kira su zo wannan bypass ɗin ta Mahara da za a yi, a zo a ta cikin garin Gusau. An biya ta tun lokacin shehi. To ka faɗa mini menene Dauda ya yi wanda ake tunanin ya yi, har ma ga mai tunanin ɗin ya yi, duk da alhamdulillah al'umma sun gano cewa abubuwan nan duk buruku ne, kura ce aka kwalle a ce zaki ne, ba shi ne ba. To in ba sun burgewa ba, mi an na zuwa kana wa titunan da mai girma gwamnan Matawalle ya yi, kana masu kwaskwari ma har cikin wasu local government Ruwan Ɗorawa, cikin garin Ruwan Ɗorawa, kana musu henti akan mi? Wa saka ka taka yi naka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A masu kallon mu, barkan mu da haka. Na san duk mai bibiya wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a wannan fuska a gare shi ba baƙo fuska ba ce, domin akai akai yakan shigo wannan kafa tamu domin yin fashin baki irin na siyasa a duk lokacin da wani maudu'i na siyasa ya tuzgo, wanda a wannan rana gashi ya zagayo a wannan gidan TV namu. An ce waƙa bakin mai ta daɗi. Da farko za mu so ka fara gabatar mana da cikakken sunanka.
Uzubillahi min shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Hakko da washe dai ni ne Honorable Dauda Ahmad Jangemi.
A to, mun san cewa duk lokacin da ka zo wannan kafa ta mu, kakan zo ne da wani maudu'i ko kuma wani abu da kan ci ma to a kwarya akan abin da shahin siyasa. Za mu so ka gabatar mu masu kallon mu da abin da ke cikin zuciyarka.
Alheri da wayar da kai. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci su tabbata ga annabin mu, annabin tsira, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana yan jihar Zamfara, musamman yan jam'iyyar mu mai albarka ta APC da shugabanninta, tun daga shugaban fati na jiha Honorable Tukur Dan Hulani zuwa ga shugabannin fati na Runwa. Baya ga haka, al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya, sanin kowa ne dukkan abubuwan da muka yi to muna yi ne akan addinin mu, al'ummar mu. Abu na farko, idan mai saurare zai tuna, tun lokacin da aka shari'a musulunci jihar Zamfara, wadda ya rima ya yi implementation of shari'a legal system, duk gwamnan da ya biyo baya sai ya tabbatar da wannan shari'a cewa is still active, bi ma'ana is active, tana kan aiki har yanzu, har gobe, har jibi. Kuma sai ya yi wani abu wanda zai nuna wannan, ba don komai ba, dibo da irin tasirin da ta yi tun lokacin da an kai ta. Yanzu duk wani yaro wanda a warin kanin mu haka, to yana iya yawa ma bai san silma ba, yana iya yawa bai san gidan giya ba, yana iya bai san gidan mata ba. Idan za a ce an sai akwai su, to gaskiya ba ko openly ba, sai abinda wannan baka sani ba, dama ba wanda sai gaibe sai Allah ya mana abin. Amma abu buɗe a ce ga gida can mai jangwalab, ba gaskiya ne ba a Zamfara. Haka kuma gidan giya, haka gidan kallon sinima da sauran wasu batsa da abubuwa wayanda wannan shari'ar musulunci to ta yi tasiri. To shi dibo da irin wannan da kuma ruhi na addinin musulunci da kuma aƙidunmu da ɗabi'unmu wanda kowa ya sani, duk inda ka faro tafiya da ka fara shigowa abin da shahi Kaduna, sai ka shigo Zaria, za ka shigo Katsina, za ka shigo Zamfara, za ka duk inda ka yi hawa haka ta yi akan al'amuran da sun shahi addini, harkar musulunci, haka kai Kankat, Sokoto, Birnin Shehu. To amma wagga gwamnatin ban taɓa ji ba ko a labarai ko a mawarki yau a ce Dr. Dauda ya ce bayan an rantsar da shi, ya ce ba ma wai ya irin gyaran huskar da sauran wasu gwamnoni kai ba, bayan sun tabbatar da cewa shari'a musulunci tana nan daren kuma za a inganta ta, a bunƙasa ta, a ƙara ɗauko wasu malamai haziƙai, a ɗauko jami'ai waɗanda za su kawo ci gaba, sannan a ba su motoci, a yi kwalima, a sa entrance, a sa shi a sawa, a gyara ofisoshin abin da shafi harkokin shari'a, su ne ka control na harkar zakka da wakafi da abubuwa. Wannan gwamnatin ban ji ba, ban gani ba, ko ban taɓa sani ba. Shin ya hito ya faɗa ma al'ummar jihar Zamfara menene matsayin shi akan shari'ar musulunci, ko yana da ja, ko yana da kalubalen tatta, ko kuwa ya manta? In ya mance, ya zo ya faɗi shi. In kuma ya mance ba, to ya zo ya tabbatar da cewa shi ma ya jaddada da ita tana nan, duk mu sani.
A honorable, duk wanda ya san jihar Zamfara Ya san cewa hawan wannan gwamnati, kwamishinonin da take yi a jihar Zamfara ta yi kwamishin lamuran addini. Sannan akwai wasu hukumomi da shahi addinin Musulunci kamar hukumar zakka, tana nan tana aikinta ƙarƙashin jagorancin shehin malami Ashak Abu Ahmad Ibn Abu Kanuwa, da kuma kila hukuma Hizba, wadda su ne ke fafutuka ganin cewa an hana aikata baɗala a jihar Zamfara, wadda an ka danka ma shehin malami Malam Umar Hassan. To haka ya nuna cewa tabbas za a ce to shi kan shi ya bi sauran takwarori ne da sun ka gabace shi.
A idan ka ce haka, to yana nufin kenan tun lokacin da shi mai girma gwamnan jihar Zamfara na farko, Sanata Ahmad Yarima Bakura, ya yi shari'a, to kai ya yi dumi akwai kwamishinan lamuran addini, religious affairs. Kwamishinan lamuran addini wannan ministry ce, abu ne wanda shahi daban, sannan jaddada da shari'a daban. Ai me yasa an ka tara duniya, an kai taron da ba a taɓa yi ba jihar Zamfara, kuma zai yi wa ƙara yin shi, ko da za a yi to kila sai bayan mu, amma dai mu a rayuwar mu to ba a taɓa yi kuma yanzu mu gani ba. Don mi? Don a ƙaddamar da wannan shari'a. Don mi? Don ta zama toshe da kuma abu ne sabo wanda kuma daga kwafi an ka ta yi, wasu gwamnoni su sun ka yi. Kana nufin duk jihohin wa'annan na arewa da an ka ta wa'annan shari'o'in ga wani lokacin babu kwamishinoni na addinin Musulunci? A ministry ce wannan mai zaman kanta. Shari'a, tabbatar da shari'a shine duk wanda ya yi wal aini bil aini wal uzni bil uzni wal nafsi bin nafsi, shine ya tabbatar da ita. Dumi yanzu idan ba haka nan ba, to kada don an samu bambancin party ko wata jayayya can daban ko ta shigantaka, wani ya je ya yi abin da ya samu ya zan zai iya kaiwa ga haddi, a je a zarkatar mai da hukuncin shari'ar Musulunci, ya huɗu lauyoyi zai ɗauka, don gwamna bai tabbatar da ya da ita ba, amma ya hito ya faɗa ma al'umma cewa ya da ita. Haka zalika in ka diba ɓangaren malamai, su kuma malamai su tabbatar da cewa har gobe har jibi takin nan da aka yi mana addinin al'ummar mu yana nan. Don girman Allah, malamai na addinin Musulunci su tsaya bisa ga turba su ta koyewa na alkitabu was sunna. Kada malami ya tsaya ya faɗo cikin gidan siyasa ba tare da ma ya faɗi fatin da yake ba. Dalilin da ya kawo haka, ba sai ka ce ɗan APC ba ko mai gidanmu ko Dauda ko Yarima ko Shehi ko a'a. In dai kai dan malamin addinin Musulunci ne, ka taimaka mana ka riƙe aƙidan nan da kimar mu da darajar nan ta alkitabu sunna, ka tsaya bisa dandalin ka na harkar malamai. Amma yin katsalandan cikin harkar siyasa, kana malamin addini, ka zo ka ce wane ya yi kaza ko wane ɗan kaza ne ko shugaba wane a tsine mai ko za mu kira abin nan zanga-zanga ai kaza, to magana gaskiya wannan ba zai yi ba. Dalili ko sai malami ya ajilta wannan ga ya zuba mana da darajar littafai, ya faɗa mana fatin da ya kaso a mai rijista, sai mu san daga nan naira cikin yan gwagwarmaya. In ko ya ƙara, to kowane ne wallahi ya ce mana can za mu ce mashi cacas, musamman a ce zai zo ya taɓa gidanmu ko ma ya su gidajenmu, wannan ba za mu ɗauke shi ba. Don abin da mun ka sani addini nasiha ne. Don haka babu inda an ka ce an saukar da littafin nan don gaje ka ci zarafin wani ko ka kira suna wani. Ga littafi gaban ka, karanta abin da a cikin kawasara, ai abin da ya daidai da a halin mutum ya je ya gyara, shine nasihat. In bai daidai a halin shi ba, wanda yake da kuskure kansu ya gyara. Amma ba za ka zo kai wanda alkitabu suna ba ka dinga kiran sunayen mutanen da ka so, kuma in an yi magana a ce an taba da malaman addini, wannan ba gaskiya ne ba. Duk malamin da ƙara katsalan da wallahi za mu bi cacas babu shi, ya faɗa mana jam'iyyar da ya kai, su tsaya su kare mana kima addinin mu da kuma aƙidodin mu. Wannan ba za mu yadda ba tsakanin da Allah. Magana bin shugabannin mu wallahi san ba ta so ba. Allah ya shaida ya sani kowane ne kai bisa doron duniyar ga ba mu yabe hulla ba, kowane maluki wallahi babu wanda zai zo ya hana mushi bin shugaban mu ko kuma ya ce mu shugaban mu cas, wallahi sai mun ce mu cas. In ko tun daga Sokoto har Gusau rawani ne ya kai can, gemu ne ko tun daga nan in ya kai fada sarkin Borno, billahi la ilaha illa huwa, duk ya ce mana cas sai mun ce mu cas, duk ba mu san shi cikin siyasa ba. In wani abu da to bi harkar hanyoyin da addini ya nema, ka isko mutum kai mai nasiha, ko da ko dan wani party ne ka bata. Ai mu a siyasance ya kamata a hai gobe haji ba a gano sai guda ne. Yadda ka san mu ai ba mu zuwa mu ce mu ɓaci malaman wazifa ko malaman ɗariƙa ko malaman salafiya ko na 'yan shi'a ko na a'a, malamai dai muka ce in general. To haka zalika su ma ba wai don su ɓaci ɗan APC ba ko mai gidanmu ko na a'a, da ɗan APC da ɗan APGA da ɗan mai alade da ɗan wa, don girman Allah su tsaya su riƙe littattafan mu na koyawa na addinin Islama, su babu mis ɗinsu da harkar siyasa, su tsaya can. In ko mutum yana son ya shigo siyasa, to daga nan ne ya faɗa mana cewa shi ya shiga party kaza. Akwai shigo ya mana katsalanda, to tsakani da Allah fa, in dai tsoho bai ji kunya hawa doki ba, duk mu gidan siyasa ba mu da jiki. In dai tsoho bai ji kunya hawa doki ba, shi ko doki na rabka shi kai, tabbas wallahi za mu bi shi.
Al'umma kuma jihar Zamfara, ina so in ƙara tabbatar muku da tsaro da mai girma ministan tsaro ya yi da Bello Muhammad Matawalle Bardin ƙasa Hausa. Alhamdulillah, an fara gani. Ina tunanin lokacin da na wuce duka bai wuce kwana 10 ba, mun yi wa magana, mun tattauna ta, kuma mutane sun tabbatar da haka. Yau 9 ga wata na Januwari, duk wanda ka tunkara a ƙauyukan da shi mai girma ministan tsaro ya sa sojojin sama da na ƙasa suka fara ayyukan nan, za ka tabbatar da cewa lalle an samu sauƙi. Yanzu na ni da ƙauyen mu nake wallahi.
Yanzu haka?
Kwarai kau, diba ƙasa, abun hawa na ya gwada matura. Don haka wannan ba ƙaramin abun godiya ba ne, kuma mu tashi tsaye mu yi addu'a. Matsalar tsaro abu ne wanda shahi kowa da kowa, bai shahi fati guda ba, bai shahi al'umma guda ba, bai shahi kuma bangaranci ba na Hillani ɗaya ne ko Hausawa ɗaya ne ko Yarbawa ne ko a'a. Ita matsalar tsaro tashi aka yi a kashe ta gaba ɗaya, tana ce ba a son mai taruta. Don sai da tsaro aka yi duk wa'yan ga abubuwan da aka yi da duk wasu shekartaku da su biyo baya. Hatta addinin mun da ya komi daraja sai da tsaro. In babu tsaro ko sallah ba za ka yi ba. Don kasan ka shiga masallaci za a tsaya a halbe ka, ba za ka je ba. Don haka matsalar tsaro abu haɗa ta da siyasa. Kuma muna godiya, kuma a ci gaba da yin addu'a. Ubangiji Allah shi tabbatar muna da nasara ga duk manyan da ka yin tsaye wajen ganin cewa an samu tsaro, an dakatar da zubar da jini. Allah ka san su, Allah ka taimake su bayan su da gaban su. Wanda kuma ba su so, Allah ka shirya su. In ba su shirya, Allah ka yi muna gaba gaba, ka yi muna wujojin su, ka jefa su cikin tsunami da an ka yi. Don haka mu ba mu da wata matsala akan matsalar tsaro, ba mu haɗa ta da siyasa kwata kwata. Kamar yadda ka sani ko kuma ina ƙara tabbatar mu da al'umma jihar Zamfara, ɗan adam mantuwa gare shi. Yau mai girma gwamna Matawallen Maradun, inda za ku tuna an yi lokacin da ko da ya zo, babban abin da ka ci tuwo a ƙwarya jihar Zamfara, an samu an tafka wani babban laihi mai muni wanda ko lokacin tun arnan harko ba a taɓa yin shi ba, shine jefa Ƙur'ani masai. Kuma abun ya zama repeatedly, ba so guda ba. Amma da cikin ikon Allah, shi Allah maɗaukakin sarki ya yi unhwani da mai girma gwamnan Matawalle da gwamnatin shi da zaratan shi da kuma manufar shi da ƙwarai, yasa Allah ya sa abun nan cikin iko ne da hikima ta da ta abubuwan da sun ka tsaya ya ɗauki mataki. Wannan kaɗai idan ka diba ba ƙaramin abu ne ba. Hita batun kwana 100, abubuwan da mun ka gabatar kwana 100 kowa ya gane su. Ka faɗa min ina an ka ba security motocin da aka kawo, baburan da aka kawo, asibitoci ɗaruruwa da aka yi, clinic clinic, dispensary da kuma abin nan, chemist chemist da aka na wanda aka ce ma center na health care center, primary health care, ina aka yi su? Hatta sarakuna da aka raba mu abubuwa hawa, aka gyara masarautu da sauran abubuwa, ina aka ina yanzu? Don girman Allah ka diba mahi abun kunya a ce wai ka kasa yin titi, titin da aka yi a irin ruwan ɗoro da nan. Diba wannan titin da aka wa henti yanzu cikin garin Gusau, wanda yake kowa ya sani, shiga gashi nan cikin kantin daji, ko yanzu na biyo ana yi ko titunan mu ne ba, amma ka zo ka musu henti, ka tsaya da naka mana. Akasarin mutane ma ba su ma gano ya abu yake ba.
Cewa wata lam'a ce wadda sauran gwamnonin sun ka bari, ita ce ya zo domin ya ƙara
To da ni da kai da sauran duk mai kalubalantaka ai ƙara ta, ku tashi mu tai wurin ku gani. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, banda wannan hintin da aka yi babu wata kwaskwarima da aka yi mai. Amma ku tashi mu tai, tabbas na ga ana sa hinti ruwan ɗorawa da hori. Wannan ni shaida ne, in kana buƙata an gwada maka, in kuma akwai mai so ya tashi mu tafi. Do nami kai bari faɗa maka, al'ummar jihar Zamfara ku sani wa hatta wayan ga titunan da aka zo an yi wanda tun wata 8 ya kasa yin titi ya kammala kwara guda mai tsawon kilomita 4 cikin garin Gusau. Ban san shi ba, in akwai shi a kawo min guda wanda an ka ce an kammala. Amma ka ɓata can, ka ɓata can, ka ɓata can, kuma ka tsaki za ka kammala, har abubuwan babu tsari. Sannan akasari ma ina ya samo wayannan kuɗin? Kuɗi wayanda ka gani an ce ai wayannan ayyuka ba wai kuɗi ba ne wanda na hito daga hannun Dauda ko kuma lokacin watan Dauda. A'a, kuɗi ne waɗanda lokacin gwamna Yari shi ya ba da kuɗi na yin express ta bypass ta Mahora. An kai hanya guda, kahin aje ga dual ɗin matsalolin tsaro sun ka dakata. Lokacin mai girma gwamna Matawalle yana gwamna, Dauda ya zo da kai ne yana samu magana kamfanin nan a gayyato su a karɓi wasu kaso daga cikin kuɗaɗen nan a ƙyale su. Mai girma gwamna ya ce shi ba zai shiga wannan aiki ba, aikin wani ya wuce, shi ba zai yi wannan ba. Ya cikin abubuwan da ta ƙara haɗa su da mai gida da matsalar taki.
Da aka ba shi supply bai yi ba, ya kasa, kuma yana complain a bashi kuɗi. Ya za a baka kuɗi baka aiki ba? To ta wannan hanya yanzu yana hawa, da ma abun na cikin zuciya ta, ya gayyato kamfanin, ya ce kilomita nawa ce? 28, su zo su yi ta cikin garin Gusau. Su ne wannan kamfanin aka kira su zo wannan bypass ɗin ta Mahara da za a yi, a zo a cikin garin Gusau. An biya ta tun lokacin shayi. To ka faɗa mini menene Dauda yayi wanda ake tunanin yayi, har ma ga mai tunanin din yayi? Duk da alhamdulillah al'umma sun gano cewa abubuwan nan duk buruku ne, kura ce aka kwalle a ce zaki ne, ba shi ne ba. Don haka wa'annan abubuwa ya kamata al'umma su dinga unhwani da su, suna lissawa. Duk abin da za ka yi, idan ka ce ka yi don Allah, ka huta. To duk duniya ba mai wahala irin wanda zai ce shi ala dole ainun azimun sai ya burge. To billahi lazi la ilaha illa huwa, ko aboki ne gare ka, in ka ga ce shi dole dole, ko zanne ko tsaye, sai ya abin da don a ce, to jaye ka bashi wuri dun da ƙarshe to jaye ya ma wahala kuma ko wahala tare. To in ba sun burgewa ba, mi an na zuwa kana wa titunan da mai girma gwamnan Matawalle yayi, kana musu kwaskwari ma har cikin wasu local government ruwan dora, cikin garin ruwan dora, kana musu henti akan mi wa saka ka taka naka. Wannan abubuwa mu ba za mu saurare su ba. Kuma babu wata magana oga bouncing back, mu za mun ka faɗi haka. Kuma an Allah da Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ce a roƙe shi, kuma mun roƙe shi, kuma za mu samu, duk tabbacin za mu samu duk inda mun ka roƙa. Ba hannun wani brigadier ba ne ko wani janar ko wani tsohon bindiga ko tsohon, a'a, hannun wanda adda kowa, mai kowa, mai komi, mai iko akan kowa, mai yanda ya so, sadda ya so, kuma ba wanda zai cewa baya so. A hannun shi muka tabbata, tun muna da wannan abin cikin zuciya, almutadabbar, mun yi almutadabbari, mun tabbatar da duk mun ka daga hannuwan mu, mun ka roƙi Ubangiji da sunayen shi tsalkaka, za a ba mu ko don darajar wanda annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba mu da shakku akan wannan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.